Ta biyu ta FM Radio Kano, barkanku da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri a littafin nan Bagidajiya na ɗaya, wanda Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta rubuta, kuma Ibrahim da Maryam da Nana Hawa'u, 'ya'yan Isa na kan kwana mai jama'a kwana singa, suka haɗa gwiwa suka aiko mana da shi wannan littafi. Idan dai ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun tsaya a daidai inda Samir ya shiga ɗakin Karime. Karime ta sauke ajiyar zuciya tare da godiya ga Allah da ya sa har Samir ɗin ya fita ba wanda ya gan shi, bayan ta roƙe shi dan Allah dan Annabi ya fita. Ta yi saurin cire rigar ta mayar da riga a tamfa. Ƙasar zuciyarta cike da fargaba, yaya za ta iya tsayawa da Samir? Idan ta haka yana nufin bata ji gargaɗin da Hajiya ya bi ta mata ba. Ita kanta ta san irin hukuncin da zai biyo baya idan ta ki fita, kuma ta san Samir zai iya sake shigowa har inda take. Wannan zai iya haddasa mata tashin hankali wanda ya zarce na dukan Khalil. Ta tagumi. Wannan shine gaba kura baya siyaki. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ɗora. Tana jin murya Abba ta saurin miƙiya don wata dabara ta faɗo mata. Karima, lafiya dai? In ji Abba da yake kallanta lokacin da ta fito. Abba, dama ina son zuwa gidan Baba Lawali ne, ta faɗa tana addu'ar Allah ya sa ya batta. Amma me yasa baki gaya min tun jiya ba? Karima, kin san bana so a gaya min abu ba a bani lokaci ba. Kirjinta ya dinga bugawa, burinta bai wuce a ce ya barta ba. Ya sa hannu a aljihun babbar rigarsa. Shikenan, sai kin dawo, ga wannan ki saya musu tsaraba. Ya zaro ₦2,000 ya miƙa mata. Sai ki wa direba magana. To Abba, na gode. Hajiya ya bi ta bita da wani irin kallo. To ba wani abu, zan fita. Ya duba Hajiya ya bi. Ba komai Alhaji, Allah ya da kai lafiya. Ta bi bayansa don yi masa yan rakiya. Karima ta fito ta ce, mama, na tafi gidan Baba Lawali, a gaishe shi, in ji mama. Karima ta sako da sauri, idan Samir na kanta, yana son yi mata magana, sai dai suna tare da Abba. Yana gani ta shiga mota, direba ya ja. Ya aje zuciya, babu yanda zai yi. Abba ne masa magana sabon ofis ɗin Daɗi da aka kammala, wanda Khalil ne ya zama jagaba. Karima ta sallama a ƙofar ɗakin Inna Hawwa'u, bata ji motsinta ba. Tana ƙoƙarin zama a kujerar tsakar gidan, Baba Lawal ya shigo domin ya ga shigarta. A'a, Karima ce a gidan namu? Sanda zuwa, innar taki tana can cikin gida. A'a baba, bari mu gaisa, sai na same ta a can ɗin. Ta durƙusa suna gaisawa sosai. Ya ce, ran nan nake son zuwa gidan naku, na sa Alhaji baya fita. Karima ta ce, i baya fita rana Asabar da Lahadi, ko zai fita baya fita da wuri, yana kaiwa har 12 rana. Yawwa, ai gara da kika gaya min, na yi zaton baya fita kwata-kwata, in ji Lawali. Dama zan je ne kan magana aurenki. Wata irin faduwar gaba ta ji har sai da ta dafa kirjinta. Aure baba? Ta sake tambaya. Yi Karime, ai ke kin shigo garin nan da kafar dama. Karimatu, duk bakin ciki da wahalar da kika sha a baya, Allah ya wanke ki. Karimatu, tunda Alhaji mai gidan nan ya ganki ranar da kika zo, ya damu da magana ki, yana son auren ki, shine zan je na tuntuɓi Alhaji Kabir da magana. A'a baba, ni dan Allah ka bar wannan magana. Karima kam ta furucin komai ya gama ƙwace mata. Lawal ya dago yana kallon ta, sannan ya watsa mata da kuwa ungwanan ja'ira. Baba, karatu fa nake yanzu, ko ka je ma yanzu abin da Alhaji zai ce maka kenan, don ko samari ma baya bari muna tsayawa da su. Kin ji min yarinya, arziki na banki kina turewa. Wannan irin karatu? Idan mace ta samu miji kamar Alhaji Baban ta huta. Duk gidan man da kika ga an rubuta waɗannan harufan to nasa ne. Guda nawa kika sani a garin nan? Bayan motoci da gidaje da manyan kadarori, gidan nan ma fa kwanan da ya gina shi saboda sauran matansa sun damu amaryar da kishi, shine ya gina mata wannan ya kawo ta. Da kanta kuma ta ce gidan ya mata girma, a samo mata abokin zama. Shi kuma tun da ya ganki ya ji nan duniya kin kwanta masa. Ba ki ga irin kuɗin da ya dankara min ba, wai na hau mota zuwa gidan. Karima ta shiru kawai tana sauraron Lawali. Wani yaro ya shigo ya ce, wai ana kiran Karime, in ji mani direba. Ta yi sauri ta miƙe tana tunanin ko lafiya, dama ta gaji da hirar dukiyar Alhaji Baballe da Lawali yake mata. Ta fita, yana kwance jikin kujerar motar wanda ya mayar da ita baya, kujerar ta kwanta, ya ɗora hannunsa akan fuskarsa. Ko da bata ga fuskarsa ba, ta gane Samir ne. Ita kanta ta san ta yi kewar Samir kwana biyu da ta yi tana ɓoye masa. Ta wahala ƙware, ta tuno da gargaɗin da ya yi Kalile mata, sai ta ji kamar ta juya, sai dai ganin rashin dacewar haka ya sa ta kasa motsi daga inda take. Mani direba ne ya taɓa Samir yana gaya masa isowarta. Da sauri ya miƙe buɗe motar, ya kare fuskarsa da hannunsa saboda zafin ranar da ta buge shi. Ya matsa sosai kusa da Karime, ya faɗa cikin wata irin murya.
Wadda Karima ta ji kamar yi mata raɗa a kunne saboda wani yar da ta ji jikin ta yi. Ta yi saurin ɗagowa, suka wa juna kallo, ta yi saurin saukar da kanta ƙasa. Karima, ban san laifin da ne miki ba kika yanke hukuncin guje mu. Karima, tun farko na gaya miki tsananin ƙaunata gare ki. Rashin ganin ki zai iya sa ni shiga wani hali. Ki hukunta ni da kowane irin hukunci, amma kar ki guje ni, Karima. Yayi shiru yana son jin wani abu daga bakinta, sai dai Karima ta kasa yin magana. Kalamansa sun tsaya a ranta. Ya za ta yi ta rabu da Samir, mutumin da babu wanda ya taɓa nuna mata ƙauna kwatankwacin tasa? To amma abin da ya zame mata dole kenan. Samir na Sumayya ne, ɗan uwanta ne. Ta share ƙwallon da ke zubowa daga idanta. Karime, ba ina nufin rayuwar da nake nufi ba. Ba na son ki dinga ɓoye min komai. Idan na yi laifi ki gaya min kawai, ni zan baki haƙuri. Komai ya shige, amma yanda kika ɗauka ya mun tsauri da yawa. Haba Karime, a sassauta mu. Ya ƙare maganar yana kallon idanta tare da murmushinta. Yanda ya mata ya sa ta yi murmushi, ita ma tana ƙoƙarin share ƙwallon da suke fitowa daga idanunta. Haba Karima, ki mun magana mana. Samir, dama akwai soyayya tsakaninka da Sumayya? Ta yi masa tambayar, muryar tana rawa. Yayi wata irin dariya da ta sa Karima ya masa kallon mamaki, dan ita bata ga abin dariya a maganarta ba. Hasali ma wannan shi yafi komai cin ranta. Karima, kishi kenan ya sa ki manta da haka? Har kin manta Sumayya ƙanwata ce? Wannan ba zai hana alaƙar soyayya tsakaninku ba, tunda ba ciki ɗaya kuka fito ba. Karima ta saurin katse shi. Ya harɗe hannu a kirje na sata kallanta har lokacin da murmushi a fuskarsa. Haka yake son mace mai tsananin kishinsa. Karima, ki manta da wannan, babu wata soyayya tsakaninmu. Kada ki ga ran nan na kai ku kasuwa. Kin sani Karima, saboda ki na san idan kuka tafi zuciyata za ta takura, zan shiga damuwa, shi yasa na bi ku. Kuma ke da kanki kika ki bani fuska, kin nuna ba kya son in shige miki, ni kuma ba na son na ɓata ranki, shi yasa na kiyaye na kame. Amma ki bani dama Karime, zan nuna kowa ina son ki. Da sauri ta ɗaga masa hannunta. A'a Samir, kada kai haka. Na sha faɗa maka ba mu dace da juna ba. Idan ka nuna kana sona za a zarge ni da sarraba ka da Sumayya. Look Karime, ba na son ki sake danganta da Sumayya. Ya katse ta cikin zafin rai yake magana a lokacin. Kawai ki fito ki gaya min Karime ba kya sona, ba sai kin haɗa da Sumayya ba. Yadda ya haɗare yake maganar shi ba ta tausayi. Tabbas ta san Samir yana matuƙar ƙaunarta, zai iya yin komai domin ta. Wanda ya sa ta danne ta yanke shawarar kin gaya masa kashedin da aka yi mata game da shi. Ta san halin Samir, ta san in ta gaya masa hakan zai iya haddasa tashin hankali a tsakaninsu. Ya zama dole ta kiyaye. Shikenan Samir, komai ya shige, ta yi furucin. A hankali ya ɗago yana murmushi. Kishi, kishi ko Karime? Ashe kishi ne da ke haka? Ki ce akwai aiki a gabana. Ya zama dole na san yadda zan dinga magana da mace tun da madan ɗin tawa kishi ne da ita. Karima ta ɗan ɓoye fuskarta, tana jin kunyar tsokanar da yake mata. Samir ya duba agogo. Kin ga mun ɓata lokaci, gashi yau nake son tafiya Abuja. Gaba ɗaya sai Karima ta ji jikinta ya wani irin sanyi. Yau ne Samir zai tafi? Ta kasa magana, yanayinta ya nuna haka. Daji ya damu ƙwarai yana son ganina. Ya yi shiru yana binta da wani irin kallo wanda ya sanya gaɓoɓinta, ƙwalla suka tara idanunta. Ba zan jima ba Karima, zan dawo na ganki. Ni ma yanzu zuciyata ba za ta iya sakewa ba, zan yi kewarki, amma zan dinga kiranki a waya. Ba ta magana ba. Bai ya ce mata ya so matafiya, yana jin idan ya biyo Karime zai yi dare bai tau ba. Shi dai ya ji daɗi domin ta nuna damuwarta, shi ya hana ta magana domin ya ce zai kiranta a waya. Tunda ta huce zai lallame ta da tattausan kalamansa. Da wannan tunani ya shiga mota. Mani direba ya ja suka tafi har sai da ta daina hangen motar, sannan ta tafi cikin tunanin yadda za ta cire Samir daga zuciyarta. Mutumin da ya shammace ta, ya sa mata soyayyarsa. Ta haɗe wani abu da ya tsaya mata a wuya, ta yi sallama. Inna Hauwa ta amsa tana cewa, ki da waye haka tun ɗazu? Malam ya gaya min zuwanki. Ta zauna gefen tabarma, ta dai kasa ba Inna Hauwa amsan tambayarta. Ta shiga gaishe ta. Inna Hauwa ta ce, jiya malam ke ta zancen ki, ashe kina kan hanya. Karima ta murmushi ta ce, inna na jima ina sa ranar zuwa ban samu dama ba sai yau. Karima, kin zo garin nan cikin sa'a ba, yanzu ne za ki sharɓe roman wahalar da kika sha a rayuwarki. Ba ke ba ma, mu ma nan sai mun huta idan har kika auri Alhaji Baballe. Karima ta ce, ki bar maganar mutumin nan, domin ba abu ne mai yiwuwa ba. Gaskiya aure na da shi ba zai yiwu ba. A razana ta ce, dan me kike faɗa haka? Karima ta ce, ina Kin manta alaƙar da ke tsakaninku da matarsa? Bayan haka ma Abba ba zai yadda ba daga ni har Sumayya babu wanda ya baya izinin kula samari balle magana aure. Ko da yaushe faɗansa baya wuce mu tsaya mu yi karatu, yanzu ba lokacin sauraron wani saurayi ba ne. Ina wata ce magana aure ba magana wasa ba ce. Har yaushe za a bar mace kamar ki a zaune a gida da sunan karatu? Tunda kin samu mai son ki shikenan, karatun da kika yi ma ya isa. Magana Hajiya matar Alhaji kuwa ita da kanta ya fara turowa da maganar, domin abokan zaman sun matsa mata suna so a dawo da wata daga cikin su wannan gidan, domin ita kuma ba ta shiri da su. Shi yasa da ya shawarce ta akan magana ki ta farin ciki, ta san za ku zauna lafiya. Karima na jin Inna Hauwa ne kawai, amma ta san abin da take faɗa ba mai yiwuwa ba ne, da magana ta je wajen Abba zai tarwatsa ta, shi yasa san bai dame ta ba. Abin da ya sanya jikinta kewar Samir. Yan kwanakin da suka yi tare sun kasance kwanaki ne na samun wani sabon yanayi a cikin zuciyarta. Ta saba da abubuwa da dama, ta manta da abubuwa da dama, ta manta da kaɗaici, ta shaƙu da Samir. Ya fahimtar da ita cewa ita mutum ce mai muhimmanci. Ya buɗe kunnuwanta da kalmomi masu sanyi wanda bata taɓa ji an ambata mata su ba. Ta sani tana jin son Samir duk da yadda take ƙoƙarin kare kanta daga afkawa cikin mugunsu, sai dai ta kasa hana zuciyarta amsar saƙon Samir, domin ko rufe idonta ta yi shi take gani. Kalamansa ke taya zuciyarta hira. Samir ya bar gidan shikenan, dole gidan ya mata zafi. Rayuwarta a cikin gidan za ta zamo mata kamar tun farkon zuwanta gidan. Babu mai zama tare da ita, ba ta da abokin hira, ba ta da mai mata murmushi. Haka ta koma gidan kamar yadda ta zata. Komai ya sake kwaɓewa a gidan. Duk haɗuwa da mama ko Sumayya ko Khalil to fa zagi ne da baƙaƙen maganganu, har ta kai Sumayya ta rufe wardrobe ɗinta ta hana ta sa kaya, ta ɓoye mu kullum da kaya ɗaya take zama, sai dai ta wanka ta mayar da su. Duk da dauɗar da suka yi, ita ma ba ta da wani kwanciyar hankalin da za ta kitsa kanta. Kullum tana takura a wuri ɗaya, sai ƙunar zuci da sharar ƙwallo. Duk abin da suke mata ba sa yi a gaban Abba, ita ma tana ƙoƙarin ɓoye masa damuwarta. Bayan sati 2 da tafiyar Samir, da safe tana gyara ɗakin su, Sumayya ta shigo ta ce, ke ba gidajiya, ki je Abba na kira. Kirjinta ya wani irin bugu a ɗakin Abba, ta durƙusa ta ce, gani Abba. Ta ce tashi ki zauna, ya nuna mata kujera. Jikinta na rawa ta miƙe ta zauna akan kujera kamar yadda Abba ya umarce ta. Duk tunaninta ya tsaya akan ƙararta da Hajiya Yabi ta kawo, ko wani sharri suka kulla mata, don haka take ta nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un cikin zuciyarta. Alhaji Kabir ya gyara murya ya ce, Karime, kin san Alhaji Baballe? Ta ɗaga kai a hankali. To menene tsakaninki da shi? Babu komai, a gidan su Baba Lawal yake. Ta yi magana murya tana rawa. Ba wannan nake nufi ba, ina nufin kin taɓa magana da shi ya ce yana son ki? A'a, ba mu taɓa wannan magana da shi ba, ni sau ɗaya ma na taɓa ganin sa muka gaisa. To abin da ya sa na tambaye ki shine, kwanakin baya Malam Lawal ya zo min da maganar wai yana son ki, yana neman izini zai yi magana da ke, na ba shi haƙuri don ni burina bai wuce a ce kin yi karatu mai zurfi ba, sannan sai a yi magana aure. To yau ɗin nan Lawal ya zo min da maganar sun je can Kamaru wurin dangin ku neman aurenki, kuma kawunki ya bashi. Kuka sosai Karima take. Alhaji Kabir ya ce, ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki, gobe zan je can Kamaru. Haba Alhaji, ji Hajiya Yabi, ai Karima ta kai munzulin aure, na san ko ka je ma ba za su amince ba, tunda su can rayuwarsu ba irin tawa bace. Yanzu haka da a can ne Karima na da yan budurwa ya. Karime, Alhaji ya sake kiran sunanta. Kina san Alhaji Baballe? Ba na son sa Abba, ta faɗa tare da rushewa da kuka. To kina da wanda kike so? Ni ba ni da wanda nake so, ta yi saurin bashi amsa. To Karima, kin san duk yadda na so ne da ke ba kamar iyayenki ba. Ni ma ba na son magana ki da Alhaji Baballe, domin mutum ne wanda bai san darajar mace ba, yana da ɗabi'ar aure saki, gashi gidansa koyaushe cikin fitina ake. Kina yar yarinyarki idan aka bashi ke an kware ki, domin za ki shiga ɗaukar abubuwa wanda suka fi ƙarfinki. To amma ya zama dole a kai magana wani wadda za ta ture magana Baballe. Idan kin amince Karime, ni zan zaɓan miki mijin da ya dace da ke, wanda ba zai tauye miki yanci ba. Ta tsinci kanta da cewa, Abba, na amincewa zaɓinka domin kai ne ubana, zaɓinka shine nawa. Hajiya Yabi ta watsu mata harara, ta sa ta saurin sunkuyar da kanta ta ce, Alhaji wa za ka bata? Ai Alhaji Baballe ya fi dacewa, manya Ai su suka san darajar riƙe aure. Bai yi mata magana ba, amma ya ce, Karime, Allah ya miki albarka. Je kin ji? Karima ta tashi, gwiwoyinta sun mata sanyi. Tsakar dare tana kwance, barci ya gagari idanta. Tabbas magana aurenta shine zai fi mata kwance hankali, domin ta samu sukuni a cikin gidan auren. Ta san hakan zai sauƙaƙa mata ƙiyayyar da ake nuna mata. Wannan zai nuna musu ta rabu da Samir. Sai dai tunanin waye Abba zai haɗa ta da shi. Shi ya mata rakiya har wayewar gari kamar yadda ta zata. Komai ya mata sauƙi wurin Sumayya, har ta buɗe mata kayanta, har da tsokanar ta wai amarya Alhaji Baballe ko direba ma ne. Ta san su ne suka yi daidai da ita. Sai dai shirin da Abba yake zuwa Kamaru ya ba kowa mamaki. Kullum in zai shigo gidan da kaya, buhunan shinkafa ne, katan ɗin taliya da duk wasu kayan masarufi da su yake shigowa. Ana gobe zai tafi, sai ga masu gadi da akwatuna har set biyu shaƙe da kayan lefe. Alhaji da kansa ya buɗe Hajiya Yabi. Ai komai yayi ko? Ya tambaye ta, ganin ta harɗe hannuwanta ta kasa ko magana. Wai Alhaji, kayan nan duk na waye haka? Lefe ne nake haɗa, lefen Karima ne. Ita kanta Karima da ke tsaye tana kallon kayan, ƙirjinta ne ya dinga buga da sauri da sauri, ta shiga cikin ɗakinsu da sauri. Wai Alhaji, wace ce Karima? Yarki mana ta cikin gidan nan. Umma Alhairi ce ta haɗa kayan, tunda su 'yan zamani ne, sun fi mu sanin kayan da ake yayi. Duba ki gani, babu dai wani abu da ba a sa ba ko? In ji Abba. Ni fa Alhaji ban gane wani haka ba. Ji nake yi can gidan da ake neman auren nan ne za su turo da kayan lefe. Sai dai kai ne kake haɗa, ban gane ba. Alhaji, ko kuma dama kai ne kake son auren Karime, shi yasa kake ta yanka maka Alhaji Kabir ya dariya. Me Karima za ta yi da ni tsoho? Ai Karima mata yara ce, kuma na sha faɗa miki Karima ƴata ce, sai dai dole ni ne zan haɗa kayan lefa. Tunda wanda zan ba shi ma ɗana ne, wato tuwo na mai na nake ne. Hajiya Yabi ta sake diriri cewa, wannan ɗan naka Alhaji? Ai ƴaƴan naka suna da yawa. Yawan kayan kawai ya isa ka gane ɗan ma wanda ake ji da shi ne mai dukiya. Samir shine wanda ya fara faɗuwa kan Hajiya Yabi, shi yasa duk ta sake diriri cewa. Karima da ke makale a ɗaki tana jin su yayin da kirjinta ya ci gaba da bugawa, take ta dinga tunanin waye wannan da Alhaji ke shirin haɗa lefe na ƙasaita haka. Nan da nan ta sake maimaita kalamansa. Ko yaya Khalil ne yake nufi? Gaban ta yi mummunan faɗuwa. Kai ba dai Khalil ba, in har Khalil ne Abba ba zai ce ɗana ba, sai dai ya ce Khalil kawai. Kuma ba shi zai yi wannan hidimar da kansa ba. Tabbas wani ne daga cikin 'ya'yan 'yan uwansa, ko dai Samir ne ya sanar da shi abin da ke tsakaninmu, shi ne shi kuma ya dage nema masa auren. Wannan tunanin ne ya sanya zuciyarta, sai dai tana fargabar tashin hankalin da za ta shiga. Har lokacin kuma zuciyarta bata daina mata wasi ba, tana tunanin waye wannan ake neman masa aurenta. Shin idan Abba ya je Kamaru, su kawo Atiku za su amince da mayarwa da Alhaji Baballe kuɗinsa da suka karɓa? Marubuciyar ta ce mu haɗa littafi na biyu domin jin waye ango na Karime. Gaba kura baya siya kenan. To da yake wannan littafi na biyu yana hannu, ku ba mu aran kunnuwanku. Karima ta jingina bayan ta jikin ƙofar, ta rintse idanuwanta, kirjinta ke buga da sauri da sauri. Banda wannan ko kwakwaran motsi ba ta iyawa. Ta kasa kunnanta sosai, tana son jin Abba ya ambaci sunan wanda ya ba ita. Maimakon haka sai hayaniya Hajiya Yabi kawai take ji. Ita ma din mita take akan Alhaji ya gaya mata wanda ya ba Karime. Har ya fita tana salati tare da tafa hannuwa. Ta zauna akan kujera. Yau na ga tashin hankali. Hajiya Yabi ta ɗora hannu a gefen kumatunta. Sumayya ta ce, ni fa mama ina ganin Samir Abba yake nufi zai ba Karime. Ki duba akwatunan nan da kyau da abin da yake ciki. Ni dai mama dan Allah ki taimake ni, ina son Samir. Ta sa kuka. Mama ta dafa ta, haba Sumayya, me na kuka? Ki kwantar da hankalinki ki daina kuka. Ni ma na daina tunanin Samir Alhaji yake son bawa. Kawai dai shine yake son aurenta. Kai mama bana zaton haka. Kin ji yanzu ma ya faɗa da bakinsa ɗansa zai ba, in ji Sumayya. To waye ɗansa idan ba so yake wasa da hankalinmu ba, ai sai ya faɗa. Tunda kika ji ya ƙi faɗa, akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa. Yanda Alhaji yake nuna son yarinyar nan, al'amarin ya zarta tunani. Ai ko da Alhaji ya cuce ni. Ni riƙe yarinyar nan a hannuna rana tsaka ya aure ta. Dan Allah mama ki bar wannan tunani. Ni na san Abba ba zai taɓa aurenta ba. Kamar yadda ya faɗa, ba zai aure ta ba. Kuma duk abin da kika ga ya faɗa ba yin kansa ba ne. Yarinyar su kulle kawai take musu. Dan ina ganin ta cikin dare take tashi ta ɗauko da dogon gashi tana surutai, ina ganin tsafi take.
Hajiya Yabi ta sauri ta dubi Sumayya. Wani irin gashi ne kuma? Wani gashi ne a kitse jela guda, sai dare yayi take ɗauko shi. Ran nan ma da na kasa kunne har sunan Abba na ji tana faɗa, tana juya kitson tana wasu maganganu da ban gane ba. Mama, tashi zaki tsaye cikin lamarin nan. Hajiya Yabi ta miƙe ta ce, leƙa min ki gani, Alhaji ya tafi masallaci. Ai ta yi ƙanƙanta na shiga yawon neman asiri saboda ita. Tsawon zaman rayuwar nan ban taɓa bin malamai ba, kuma ba zan soma ba saboda ita. Za dai ta gane kuranta, ta ƙarfin tuwo zan karya kowane tsafi da ta shigo da shi. Taɓa ƙofar da aka yi sa ta janye jikinta daga jikin ƙofar, sai dai ta kasa motsawa daga inda take ɗin. Hajiya Yabi ta tura ƙofar ta shigo gaba ɗaya, ta dubi Karima da ke tsaye bakin ƙofar. Kallon da ta mata kawai ya sa hanta cikinta ta kaɗa. Zo nan. Jikin Karima ya sanyi sosai. Hajiya Yabi ta sake daka mata tsawa don ganin yadda take wata tafiya a hankali kamar kazar da ƙwai ya fashewa ciki. Wane ne Alhaji zai haɗa ki aure da shi? Tambayar ta zo wa Karima a bazata, domin tana ganin ba ita ya kamata a yi wa ita ba, tunda ba ta da amsarta. Wannan ya sa ta kasa magana. Ƙin maganar da ta yi ya tunzara zuciya Hajiya Yabi, ta wanke ta da mari. Karima ta riƙe kumatunta cikin kiɗima da gigita azaba. Na sake miki magana ki mun shiru, kina kallo na da idanuwanki masu kama da na tsohon mayya. Da waye Alhaji zai haɗa ku? Ni ma ban sani ba mama, Karima ta furucin tana ƙoƙarin matsawa daga inda take don gudun kada mama ta sake dukanta. Ƙarya kike munafuka. Na rantse har ga Allah ban sani ba mama, tun ranar da Abba ya mun maganar kina zaune bai sake ce min wani abu ba. Karima ta ƙarashe maganar da shekar kuka. To shikenan na ji, kirfe mun baki. Nan da nan Karima ta haɗe kukan da take. Abinda nake so da ki shine, ko Alhaji ya miki magana Samir ki ce ba kya son sa. Kin ji ko na gaya miki? Karima ta gyaɗa kai alamar taji kuma za ta bi. Idan kuma kin ƙi ji, to ke ma kin san abin da zai biyo baya. Domin maman Samir ta fi ni zafi kuma za ta iya komai dan tarwatsa rayuwarki. Idan ma banda dabbanci irin naki, ina ke ina samari. Ake ma kin san ruwa ba su an kwando ba ne, kuma sama tewa yaro nisa. Maza tashi ki ɗauko min jelar gashin da kike tsafi da ita cikin dare. Tashi! Jelar gashi. Karima ta nanata abin da Hajiya Yabi ta faɗa, gudun kada ta ce ta nemi mata magana ta shiru. Kan ta yi matuƙar ɗaurewa. Na rantse har ga Allah mama, ba ni da wata jelar gashi da nake tsafi da ita. Kina nufin ƙarya nake miki? In ji Sumayya da ta shigo ta tsaya a kanta. Ba haka ba ne Sumayya, sai dai ni ina zaton baki fahimci abin da nake da jelar gashin ba. Gashin mahaifina ne, shine kadai abin da na gada daga wurinsa, kuma ina ɗaukowa ne duk lokacin da na tuna da shi. Hajiya Yabi ta kwashe da dariya ta ce, yanzu ke baki da abin da mahaifin na ke bari sai jelar gashinsa. Shi yasa kika liƙe mana a nan don ki asarce mu, ki samu abin duniya ko? To ki sani ƙarya ki ta sha ƙarya. Maza ki tashi ki ɗauko min ko ne ƙasa-ƙasa da ke. Dan Allah mama ki haƙuri, Karima ta faɗa lokacin da take durƙushe gwiwoyinta a ƙasa. Bata bakin ki kawai kike, ki tashi ki ɗauko min kawai dan ban yarda da ita ba. Karima ta ci gaba da magana ta magiya. Hajiya Yabi ta dubi Sumayya ta ce, ke maza kira min Khalil yi min maganin ta. Karima ta miƙe da hanzari